Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanku da wannan la'asariya. Aisha Mu'azu ce tare da Baba Yakubu Makeri da sauran abokan aiki muke farin cikin kasancewa tare da ku a daidai wannan lokaci cikin shirinmu na yammacin yau Asabar 30 ga watan Disamba na shekarar 2023. Kafin ku ji abubuwan da muke tafa da su, ga Baba da kanin labarai.
To Aisha, shugaban ƙasar Ukraine Volodymyr Zelensky ya faɗa a yau a jiya Juma'a cewa Ukraine tana yaƙin ceto ranta ne bayan da Rasha ta kai gagarumin hare-hare a faɗin ƙasar Ukraine. Sojojin Isra'ila sun ci gaba da barin wuta a Gaza babu ƙaƙƙautawa, inda ta kai hari da bababamai da tanka a kan garin Khan Yunis. Rahotanni dai sun ce wannan fatattakan na zuwa ne gabanin yadda aka zaci abin zai faru tun farko. Ma'aikatar sojan Pakistan kuma ta faɗa a yau Asabar cewa ta kai samame a wata maɓuyar 'yan ta'adda a wani yanki mai fama da tashin hankali.
To, kanin labaran kenan. A cikin shirin kuma za a ji abin da masu ruwa da tsaki ke cewa a game da kin amincewa da shugaban kwamitin da ke binciken badakalar babban bankin Najeriya ya yi a game da uzurin da shugaban bankin Titan ya bayar.
Wanda za a ci gaba da bincike shi a bincika, wanda za a gurfa na gaban kotu a gurfana, wanda za a kwakwalo duk abubuwan da ya haɗiya a makaro wuyan shi ya amansu a yi.
Za kuma a ji cewa ƙasar Ghana ta shiga wani kawancen majalisu wato na manyan ƙasashe a duniya, abin da masana ke ganin cewa.
Kafa wannan ƙungiya zai ƙara wa wato ƙasar Ghana fahimtar juna da wasu ƙasashe, manya-manyan ƙasashe da suke da ci gaba a fannin demokradiyya a duniya.
Bayan nan kuma za mu kawo muku wata tattaunawa ta musamman da wani ɗan kasuwa ɗan Najeriya da ya kawo ziyara nan Amurka. Sai kuma shirin A Dawo Lafiya na Baba Yakubu Makeri. Kazalika za mu karanto muku wasu daga cikin ra'ayoyin da ku masu sauraro kan aiko mana ta sakonnin imel. Amma dai yanzu a gyara zama a saurari kashin labaran duniya na farko.
Assalamu alaikum jama'a, ga kashirin farko na labaran duniya, mai karantawa Baba Yakubu Makeri. Shugaban ƙasar Ukraine Volodymyr Zelensky ya faɗa a jiya Juma'a cewa Ukraine tana yaƙin ceton ranta ne bayan da Rasha ta kai gagarumin hare-hare a faɗin ƙasar. A jawabinsa na wuni, Zelensky ya ce lugudan wutar ya hada da makamai masu linzami da jirage mara matuka 160, yana mai kwatanta munanan hare-hare da fatattaka ta cin mutuncin ɗan adam. Zelensky ya ce ana gudanar da ayyukan ceto a garuruwan da harin da Rasha ya shafa. Za mu ɗau fansa akan duk harin ta'addanci da Rasha ta kai. Ta'addanci dai baya galaba akan mutane, in ji Zelensky. Sai dai jami'an Moscow sun faɗa a yau Asabar cewa rundunar tsaron sararin samaniyar Rasha ta kakabo gwamman jirage mara matuka da Ukraine ta harba akan Moscow a yankunan Bryansk, Oryol da kuma Kursk. A jiya Juma'a, kwamitin sulhu na Majalisar Ɗinkin Duniya ya gudanar da taro kan munanan hare-hare ta sama da Rasha ta kai a kan Ukraine, wadda bata taɓa yi ba tun fara yaƙin a cikin watan Fabrairun shekarar 2022, inda ta kaddamar da wato makamai masu linzami 122 da gwamman jirage mara matuka, a cewar jami'an Ukraine. Sojojin Isra'ila sun ci gaba da barin wuta a Gaza babu kakautawa, inda ta kai harin bama-bamai da tanka a kan garin Khan Yunis. Rahotanni dai sun ce wannan fatattakar na zuwa ne gabanin yadda aka zaci zai faru tun farko a garin. Kamfanin dillancin labaran Faransa na AFP ya ce ɗaya daga cikin 'yan jaridarsa ya ce ana ci gaba da lugudan wuta a Khan Yunis da Rafa. Rafa dai yana kusa da kan iyakar Misira da Gaza, kuma nan ne dubban Falasɗinawa 'yan gudun hijira suka nemi mafaka daga yaƙin. A tsakiyar Gaza, Isra'ila ta kai hare-hare ta sama a kan sansanin Nusrat. Ma'aikatar tsaron sojan Isra'ila ta ce ta lalata gidajen Hamas biyu a Bait Lahiya a arewacin Gaza. Rahotanni sun ce kashe-kashe a Gaza na zuwa ne bayan da jami'an kiwon lafiya na Gaza suka ce an kashe sama da mutane 200 a cikin sa'o'i 24.
To, nan da wani ɗan lokaci Baba zai dawo ya karanto mana labaran duniya kashi na biyu. Kafin nan bari mu buɗe taskar rahotannin namu daga Najeriya. Mai binciken ayyukan babban bankin Najeriya CBN Mr. Jim Obazee ya ƙi amincewa da uzurin shugaban bankin Titan da sauran mutum biyu masu hannun jari na dage lokacin wato lokacin yin zama da shi. Shugaban na Titan, Tunde Lemo, ya ce ya ƙetare don yanayin wato ƙarshen shekara ne.
In za a tuna, Mr. Obazee ya gayyaci mutanen su bayyana gaban kwamitin binciken a Abuja don amsa tambayoyi kan yadda aka yi suka mallaki kuɗin da suka kafa bankin da kuma sai hannayen jarin bankin Union. Lemo, wanda tsohon mataimakin gwamnan babban bankin ne, da jama'arsa sun yi amfani da wani kamfanin lauyoyi wajen aiko uzurin cewa suna ƙasashen ƙetare, don haka ɗage bayyanar su zuwa mako na biyu na watan ɗaya, wato shekara ta 2024. Obazee ya ce sam ba za a amince da uzurin ba, don a baya sauran mutum biyun masu hannun jarin, wato Mr. Rahul Savara da Cornelius Vink, ba su taɓa bayyana gaban kwamitin ba. Dama Obazee ya yi gargaɗin rashin zuwan nasu ka iya zama sarayar da hannayen jarin su ga gwamnati. Mai taimaka shugaba Tinubu kan labaru, Abdulaziz Abdulaziz, ya ce shugaban ya saurari bayanan.
Shi wannan kwamiti yana da aiki wanda yake mai matuƙar faɗi mai yawa. Ya samu daman zama da shi shugaban ƙasa tare da ministan shari'a da kuma gwamnan babban bankin Najeriya domin yi wa shugaban ƙasa bayani na wucin gadi akan abubuwan da shi wannan aikin bincike nashi ya fara ganowa akan badakalar da aka yi a babban bankin Najeriya a wancan tsohon shekaru. Shi kansa kafa kwamiti din dama an yi shi ne domin aniyar gwamnati ta duba abubuwan da aka yi na ba daidai ba tare da ɗaukan mataki.
Obazee ya yi zargin tsohon gwamnan bankin Godwin Emefiele ya yi amfani da mutanen a matsayin 'yan baranda wajen kafa bankin Titan da sai hannayen jarin Union da ma bankin Keystone. Lauyan tsarin mulki Mai Nasara Kogo Umar ya buƙaci kwamitin ya gayyaci kowa don ba wanda ya fi ƙarfin doka.
Shugaban ƙasa ya hanzarta ɗaukan mataki akan waɗannan badakala da ake ta ganowa, wanda za a kama a kama, wanda za a buge a buge, wanda za a ci gaba da bincike shi a bincika, wanda za a gurfana gaban kotu a gurfana, wanda za a kwakwalo duk abubuwan da ya haɗiya a makaro wuyan shi ya amansu a yi. Wannan shine abin da ya kamata a hanzarta da wuri tun kafin wani shedanci ya shigo cikin magana. Da shedanci da yawa na iya tahowa, amma Allah ya kiyaye duk wani shedanci da zai iya tahowa. Allah kuma ya ba su nasara, ya ba su sa'a, domin ta hanyar da za a ceto Najeriya kenan daga durƙushewa ta tattalin arziki da kuma lalacewa da taɓarɓarewa ta magana amana wanda ya shafi ba mutane aiki ko kuma ba mutane mukamai. Wannan abu ne wanda ya kamata kowane ne, har da tsohon shugaban ƙasa da tsohon 'yan majalisa da tsofaffin ministoci da tsofaffin jakadun ƙasa da tsofaffin koma wane ne, babu wani wanda ya fi ƙarfin doka. To ya kamata a binciki kowa da kowa, wanda duk aka ga sunan shi ya fito, to a bincike shi a san abin da za a tatso don ƙasar nan ta farfaɗo.
A martanin Emefiele, wanda da alamun yana hutun jaki ne da kaya aka bayan samun beli a wasu tuhumar da ake masa, ya ce ana neman ɓata masa suna ne, don haka zai iya kenan ɗaukar matakan shari'a. Obazee ya zargi Emefiele da wasu mukarrabansa da buɗe ma'ajin kuɗi 593 a ƙasashen ƙetare inda suka jibge maƙudan kuɗin Najeriya a ciki ba bisa ƙa'ida ba. Nasiru Adamu El-Hikaya, Muryar Amurka daga Abuja, Najeriya.
A gaida Nasiru Adamu El Hikaya. To har yanzu ana tare ne da sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Yanzu ga Baba da karashen labaran duniya.
Ma'aikatar sojin Pakistan ta faɗa a yau Asabar cewa ta kai samame a wata mabuyar 'yan ta'adda a wani yanki mai fama da tashin hankali da ke kan iyakar Afghanistan, kana suka kashe 'yan bindiga biyar a wata musayar wuta. Samamin da aka kai cikin dare bisa bayanan sirri a gundumar Waziristan mai fama da ayyukan ta'addanci a lardin Khyber Pakhtunkhwa ya kuma kashe wani babban kwamandan 'yan bindigan da ke da hannu a hare-haren da ake kaiwa rundunar tsaro, a wani sashen yada labarai na ma'aikatar soji yana faɗa a wata sanarwa. Ko da yake ma'aikatar sojin bata bayyana sunan wata ƙungiya ba, amma ƙungiyar nan mai yaƙi da ƙasar Tahrir, wato Taliban Pakistan ko kuma TTP, ta ce an kai samame a maɓuyarta, kana ta tabbatar da kashe mambobinta huɗu. Sanarwar da 'yan bandigar suka aike wa 'yan jarida ta yi ikirarin ta fatattaki sojojin da suka kawo mata samame. Sama da bakin haure 700,000 da ke zaune a jihar California ba bisa ka'ida ba za su ci gajiyar shirin kiwon lafiya daga ranar Litinin ƙarƙashin wani gagarumin shirin lafiya na jihar wanda aka faɗaɗa zuwa shekaru 10. Wannan yunkurin zai kai jihar ga kashe kimanin dala biliyan 3 da miliyan 100 a kowace shekara. Kana sauran kiris California ta kai babbar manufar jam'iyyar Democrat na samar da kiwon lafiya ga dukkan mazauna jihar miliyan 39. Gwamnan jihar na Democrat Gavin Newsom Da 'yan majalisa sun amince a shekarar 2022 su samar da kiwon lafiya ga dukkan waɗanda ba su samun kuɗaɗen shiga masu yawa ba tare da la'akari da izinin zamansu a ƙasar ba, ƙarƙashin shirin lafiya ta jihar da ake kira Medi-Cal. California da ita ce jiha mafi yawan al'umma da ta fara tabbatar da wannan tsari, ko da yake jihar Oregon ita ce ta fara yin hakan a cikin watan Yuli.
Baba Yakubu Makeri kenan ya karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Madalla. Yanzu kuma za mu sake waiwayar sauran rahotanninmu. Yanzu wannan karo za mu lula ƙasar Ghana, inda 'yan majalisar ƙasar suka yi wata zama inda aka kaddamar da kawancen wato 40 Parliament, wato kawancen majalisun manyan ƙasashe 40, wanda kakakin majalisar Ghana Alban Bagbin ya ce zai ƙarfafa haɗaka tsakanin majalisun ƙasashen don inganta ayyukansu. Ridwan Abbas, gare ka.
Kakakin majalisar dokoki Mr. Bagbin ya buƙaci mambobin majalisar su zama jakadun ƙwarai na ƙasar ta wannan ƙungiya ta abuta, wato Friendship Association.
Special place in the heart of many countries.
Allah na da matsayi na musamman a zukatan ƙasashe masu yawa. Na jin mu da kanmu mun ɗauke shi da wargi, kuma su suna cin riban wannan muhimmin shugabanci na canji. Yau abin da muke yi yana da muhimmanci, ƙaddamar da ƙungiyar abota na majalisar dokoki guda 40.
These associations have diverse descriptions.
Bagbin ya kara da cewa waɗannan ƙungiyoyi na da siffofi da ke mata jagora da kafafen da take dubi don labarai da ke kiranmu ƙungiyar abotar majalisa, wasu su ce ko ƙungiyar ƙawancin majalisun dokoki da sauransu. Sun hada da mambobin majalisar dokoki waɗanda cikin son ransu suka yanke shawarar shiga ƙungiyar don haɗe hange da mafarkin da ke tsakanin majalisar da ta kowace ƙasar zaɓe su. Muƙaddashi na biyu na masu rinjaye Habib Idris, a madadin mai kurɗar ƙungiyar Alexander Afenyo Markin, ya gode wa kakakin majalisar da ya shugabanci wannan manufa, kuma ya yi imani ƙungiyar za ta zama cibiyar karatu wa mambobin majalisar.
I am very happy to state that we building
Ina farin cikin cewar kafa sabuwar dangantar majalisar dokoki da ƙasashen nan zai ƙarfafa tare da sa ƙarfin mambobin majalisar ya kankama, inda za mu iya musanyen ra'ayoyi, za mu iya ziyarar majalisunsu mu ga me suke yi daban, yayin da su kuma za su iya yin amfani da damar su ga majalisar demokaradiyya a tsanake da muke morewa a matsayin ƙasa tun a 1992 ko jamhuriya ta huɗu.
Countries like Algeria coming on board, Jordan.
Ƙasashe kamar Algeria na tahi, Jordan, Kenya, Rasha da Sabia duk suna da tulin abin bayarwa. Muna sane cewar ƙasar Ingila na da tsayayyen ƙungiyar majalisa ko dai majalisa ƙarfafa wacce in mun yi danganta da ita zai yi matuƙar taimakawa ƙasar mu Ghana. Ga dai yadda manazarta kabli da ba'adin harkokin siyasa ke ganin wannan yunkurin kafa ƙungiyar majalisun ƙasashe 40.
Yana da kyau sosai, domin akwai wani abu kanana kan da yi ma daga cikin parliament, wajen majalisar dokoki na Ghana, ne suke yi bai da kyau. Don shi suka je ya zama na su sai suna visit, suna koyo, suna zama su duba, kagan kamar sun koyi su ce sha abin da muke yi na wannan bai da kyau ne, mu bar gaskiya da ci gaba ya ci gaban mu. Ya zama na haka nan amfanin da Ghana da mu samu ya yi yawa sosai.
Sunana Malam Isa Mai Rago. Kafa wannan ƙungiya zai ƙara wa wato ƙasar Ghana fahimtar juna da wasu ƙasashe, manya-manyan ƙasashe da suke da ci gaba a fannin demokradiyya a duniya, alal misali ƙasar Birtaniya, ƙasar Rasha, ƙasar Jordan da sauran ƙasashe da ke cikin wannan ƙungiya.
Shakka babu, dangantar majalisar dokoki da majalisun manyan ƙasashe zai ƙarfafa gwiwowin mambobi ainan a dalilin musanyar ra'ayoyi. Radwanullah Muktar Abbas, sashen Hausa na Muryar Amurka, Accra, Ghana.
To, a gaida mutan Accra. To.
To sai kuma zuwa nan Amurka. Alhaji Nuruddin Abubakar, wani ɗan Najeriya kuma ɗan kasuwa wanda yake ziyarar aiki a nan Amurka a yanzu haka, ya kawo ziyarar aiki nan shalkwatar Muryar Amurka, inda ya tattauna da abokiyar aiki Zarahu Aminu Fage akan mahimmancin baiwa 'ya'ya mata ilimi. Ga abin da yake cewa.
Wannan kuma shi ma abu ne da ya addabe mu sosai. Don mutane, in ka duba kamar mutane wayanda ke cikin ƙauye sosai, ba su kula da yadda za a yi a samu wannan harkar ilimin an tallafa ta ba. Don fa ilimi shine kaɗai abin da yake canza, cikin ikon Allah, shine kaɗai abin da yake canza yanayin tafiyar rayuwar kowa. Don in ka tashi kana da ilimi, Allah kaɗai ya san inda za ka kai. Ai ilimin ba wai ilimin boko kawai ba ne, ilimi ne hadda na fasaha, na fasaha da sauransu.
Ilimin rayuwa, ilimin zamantakewa, fasaha duka.
To in Allah ya taimake ka kana ɗan samun buɗewar wannan irin ilimin, Allah kaɗai ya san inda za ka kai. So kira na da nake yi ma gwamnati da mutanen, a yi ƙoƙari a mayar da hankali. Shi ilimi, duk yadda za a yi a sarrafa shi ya zamanto in ka haifi ɗa ka rufe ido, wannan me ake kiran shi ne, jalli ne, investment ne kake yi. Ko kai bai yi maka amfani ba, zai yi ma wannan ɗan da ka haifa, zai yi mai amfani. Kuma shi ɗan zai amfani iyalan shi, zai amfani al'umma karkab.
Kuma zai ma zai amfani al'umma.
Kakka yi tunanin wai kashe kuɗi, yarinya in ka haife ta ta girma aure za ta yi, ai al'umma ake tunani. Don akwai maganar da ake cewa in ka koyar da yarinya karatu, ka koyar da al'umma ne. So matanmu yanzu ina ganin sun ɗan tashi tsaye. Don a kullum abin da nake so a yi la'akari da shi ne, jiya ba haka muke ba, yanzu abubuwa sun canza, kuma muna fatan za su ƙara canzawa. Akwai kira da nake yi ma mutanen gwamnati a kullum, a riƙa tunanin yadda za a canza abubuwa bisa ga yadda suke da, a canza su. Duk wani ƙari da kai no mata ko kaɗan ne, at least ka dai ɗan yi ƙari. Kakka zo ka riƙe kujerar mulki kai baka yi ƙarin komai ba, kuma ka sauka haka nan baka ƙara wani abu ba al'ummar da ka samu. To ina ganin aka tafi a haka, lallai za mu ci nasara, za mu samu galaba abubuwan da ke addaban a wajen mu nan.
Alhaji Nuruddin Abubakar kenan a tattaunawar shi da Zarahu Aminu Fage. To kada a sha'afa, Muryar Amurka ake sauraro daga nan birnin Washington a nan, wato daga nan Amurka a birnin Washington DC, akan mitoci 1625 da kuma 31. Yanzu ga shirinmu na gaba.
Matafiya a dawo lafiya. Jama'a, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shirinmu na a dawo lafiya. Baba Yakubu Makeri ne daga nan birnin Washington DC nake sallama da ku a daidai wannan lokacin. A yau ne muke kawo ƙarshen sake duban shirye-shiryen da muka yi a baya a cikin wannan shekarar 2022 mai bankwana. Inda a yau za mu duba wani shiri da muka yi a ranar 11 ga watan Maris ɗin wannan shekarar akan yadda ake samun hatsarin jiragen ƙasa. Ga dai yadda shirin ya gudana. Shirin a dawo lafiya na wannan mako zai duba wani batu ne na hatsarin karon jiragen ƙasa da motoci. Inda a wannan mako wani jirgin ƙasa da ya hatsari da motar bus na ma'aikatan gwamnatin jihar Legas, lamarin da ya yi sanadiyar mutuwar mutane shida. Karon jirgin ƙasa da motoci na sanadiyar asarar rayuka da dama a Najeriya. Irin wannan na baya ya hallaka wata mace yayin da jirgin ƙasa ya ji karo da motarta a Kubwa akan hanyar Abuja zuwa Kaduna a cikin watan Disamban bara. Hatsarin na Legas dai shine wanda ya fi laƙume rayuka masu yawa a cikin wannan lokacin. Wakilinmu a Legas, Babangida Jibrin, ya haɗa mana rahoto akan wannan hatsarin.
Shi dai wannan hatsari ya auku ne a lokacin da jirgin kasa ya yi karo da motar safa da ke ɗauke da ma'aikatan gwamnatin jihar Lagos. A sanarwar da ya baiwa manema labarai, jami'in hukumar ba da agajin gaggawa ta ƙasa nema Ibrahim Farin Lauye ya ce nan take dai fasinjoji akalla shida suka rasu, yayin da wasu da dama kuma aka garzaya da su wasu asibitoci da ke birnin na Lagos. A lokacin da ya ziyarci asibitin Koyarwa na jihar Lagos, Gwamna Sanwo-Olu ya jajanta wa iyalan waɗanda hatsarin ya rutsa da su tare da umartar ba su magani cikin gaggawa. Haka kuma gwamna ya ce za a sauko da tutoci ƙasa-ƙasa domin girmama waɗanda suka rasu a wannan hatsari. Mr. Gbenga Omotosho shine kwamishinan yaɗa labarai na jihar Lagos.
There are people who are very close to Mr. Babajide Sanwo-Olu. They are dear to his heart, and it's the kind of tragedy that nobody prays for. But what is going on here now is that doctors have put these guys in what they call the triage center for them to be sorted out, and then those who are going to be moved into wards and those who may even be treated and be allowed to go home today. So the impression that some people are creating that they have not been well taken care of, it is very wrong.
Ya ce yanzu haka likitoci da malaman jinya na iya bakin ƙoƙarin su na ba da agaji ga masu jinya, kuma babu kamshin gaskiya game da raɗe-raɗin da ake baza ta kafofin yada labarai cewa hukumomin asibitoci daban-daban sun ke kulawa da marasa lafiya. Kwamishinan ya kara da cewa fasinjojin motar safar ma'aikata ne na gwamnatin jihar Lagos da ke kan hanyar su ta zuwa aiki da safiyar yau, kuma gwamnati tana alfahari da su. Shi ma ɓangaren sa, ministan sufurin jiragen sama, Sanata Hadi Sirika, ya ba da umarni ga hukumar da ke gudanar da bincike akan hatsura da ke ƙarƙashin ma'aikatarsa da ta hanzarta gudanar da bincike domin gano musabbabin wannan hatsari da ya auku a birnin Lagos. Wata sanarwa da mataimakinsa ta fuskar yada labarai, Dr. James Odogo, ya rattaba hannu, ya ce gwamnati ta damu matuka dangane da wannan hatsari. Wasu shaidun gani da ido dai sun shaida wa 'yan jaridu cewa direban motar safa ya ki tsayawa a lokacin da aka tsaye da sauran motoci bayan da jirgin ya tunkaro hanyar da motocin ke wucewa, watakila a bisa tunanin cewa zai iya wucewa kafin jirgin ya kawo gare shi. Wannan dai ba shine karin farko ba da ake samun hatsari na mota da kuma jiragen kasa a Lagos da kuma sauran sassa daban-daban na Najeriya. Ko a kwanakin baya ma dai a birnin Abuja, wani jirgi da ya taso daga Kaduna ya kashe wata mata ma'aikaciyar gidan talabijin ta ƙasa NTA a lokacin da take ƙoƙarin tsallaka hanyar jirgin. Babangida Jibrin, Muryar Amurka, daga Najeriya.
Yayin da ke ziyarar marasa lafiya na wannan hatsarin, kwamishinan kiwon lafiya na jihar Lagos, Akin Abayomi, cewa yake.
I've gone to the Accident and Emergency Hospital on the Ibadan toll gate, expressway toll gate. I reviewed all the patients there.
Na je asibitin kulawan gaggawa da masu hatsari a kan babbar hanyar Legas zuwa Ibadan.
They're all stable. They're going to have some procedures to stabilize them. They're doing very well.
Na ga marasa lafiya suna murmurewa.
A number were also moved to Gbagada. I went to visit them there as well.
An kai wasu kuma zuwa asibitin Bagada, su ma suna samun lafiya.
They're also stable. One lady has a fracture of the leg and of pelvis.
Wata mace kaɗai ce a wurin da ta samu karaya, kuma za a shiga da ita a mata tiyata.
They're going to stabilize her in theater tomorrow.
Akwai wasu kuma 'yan kalilan a babban asibitin Lagos Island, wasu kuma na babban asibitin Orile da ke Agege, su ma suna samun sauƙi.
We also have a few patients at Lagos Island General Hospital, which are very well. And there are some at Orile Agege General Hospital who are also doing very well.
Tuni dai 'yan sanda suka fara gudanar da bincike akan musabbabin wannan hatsarin domin ɗaukar matakin hana faruwar haka nan gaba. To madalla, nan za mu dakatar da shirin har sai sabon mako idan Allah ya kai mu. Kana da haka ne kuma muke gode wa masu sauraro da kuka kasance da mu tsawon wannan shekara, da fatar za mu ci gaba da tafiya tare a shekara mai kamawa. Allah maimaita mana, sai mun haɗu a sabuwar shekara. Yanzu a madadin ɗaukacin ma'aikatan sashen Hausa na Muryar Amurka, musamman Fiona wa Mayi da ta daidaita mana sautin shirin. Baba Yakubu Makeri ne daga nan birnin Washington DC yake sallama da ku. A huta lafiya kuma a dawo lafiya.
To a gaida Baba Yakubu Makeri, yanzu kuma sai wasu daga cikin ra'ayoyin da ku masu sauraro kan aiko mana ta sakonnin imel. To masu sauraro, a mana afuwa, ba za mu samu damar kawo muku ra'ayoyinku ba. Za mu je ga shirinmu na ƙarshe, wato labarai, amma wannan karan a taƙaice.
Shiga gasar cin kofin duniya sau uku, wanda kuma ya rasu yana da shekaru 82 sakamakon ciwon daji na hanji. Wani biki da aka gudanar a Rio de Janeiro Christ ɗaya daga cikin shahararrun wurare da aka fi samun kati mai ɗauke da saƙonni a kudancin Amurka. Hotuna da rigar Brazil mai ɗauke da sunan Pele da lamba 10 a jikinsa da kuma saƙon Papa Roma Francis su ne suka kara da wurin. Pele dai ya kasance mai kishin Katolika duk rayuwarsa. Pele mai suna Mr. Edson Arantes do Nascimento ya zama sananne a duniya, kuma babu shakka dan wasa ne wanda ya nuna kyawawan halaye na dan wasa tsawon rayuwarsa. Tunawa da sarkin ƙwallon kafa zai ci gaba da kasancewa a wani wato da kasancewa wani abu da ba za a iya mantawa da shi ba a cikin zukatan mutane da yawa, kuma zai karfafi al'umma da ke tasowa su nemi hanyar ƙarfafa haɗin kai a tsakaninmu, in ji Papa Roma a cikin wata wasiƙa da ya karanta yayin wani wato wasa da ake yi. Shugaban ƙasar Ukraine Volodymyr Zelensky ya faɗa a jiya Juma'a cewa ƙasar Ukraine tana yaƙin ceton ranta ne bayan wata wato gagaruman hare-hare da Rasha ta kai a faɗin ƙasar. A jawabinsa na wuni, Zelensky ya ce lugudan wutar ya hada da makamai masu linzami da jiragen sama mara matuka guda wato 160, yana mai kwatanta hare-haren da mummunan fatattaka na cin mutuncin dan adam wanda ba a taba gani ba. Zelensky dai ya ce ana gudanar da ayyukan ceto a wuraren da abubuwan suka faru. Sojojin Isra'ila suna ci gaba da barin wuta a Gaza babu kakkautawa, inda aka kai harin bama-bamai da tanka a kan garin Khan Yunis. Rahotanni dai sun ce farmai waɗannan fatattakan da aka yi na zuwa ne gabanin yadda aka zaci abin zai faru tun a farko a garin. Kamfanin dillancin labaran Faransa AFP ya ce ɗaya daga cikin 'yan jaridarsa ya faɗa ana ci gaba da lugudan wuta a Khan Yunis da Rafa. Rafa dai yana kan iyakar ƙasar Misra ne, kuma nan ne dubban Falasɗinawa 'yan gudun hijira suka nemi mafaka daga wannan yaƙi da ake yi. A tsakiyar Gaza, Isra'ila ta kai hare-hare ta sama a kan sansanin Nusrat. Ma'aikatar sojan Pakistan ta faɗa a yau Asabar cewa an kai ta kai samame a wata maɓuyar 'yan ta'adda a wani yanki mai fama da tashin hankali da ke kan iyakar Afghanistan. Kana ta kashe 'yan bindiga biyar a wata musayar wuta. Samamin da aka kai a cikin dare bisa tattara bayanan sirri a gunduman Waziristan mai fama da ayyukan 'yan ta'adda a lardin Khyber Pakhtunkhwa ya kashe wani babban kwamanda na 'yan bindigan wanda ke da hannu a hare-hare da ake kaiwa rundunar tsaro. Wani sashen yada labarai na ma'aikatar sojin ƙasar ya faɗa a wata sanarwa.
To masu sauraro, da haka ne kuma muka kawo ƙarshen wannan shirin namu na yammacin yau. Sai kuma zuwa can an jima da daren ku idan Allah ya kai mu da misalin ƙarfe 9 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, wanda ya daidai da ƙarfe 8:30 agogon GMT da Ghana, a jimu da shirinmu na dare kuma na ƙarshe a wunin yau. Kafin mu yi sallama da ku, muna taya iyalan Alhaji Ibrahim Dan Maliki Godan Goga a jihar Zamfara farin cikin auren diyarsa Khadija Ibrahim Dan Maliki da angonta Aminu Abubakar Sabi wanda aka yi yau Asabar. Allah ya ba su zaman lafiya da zuri'a ɗaya ba. Yanzu a madadin Baba Yakubu Makeri wanda ya taya ni gabatar da shirin da kuma wacce ta shirya kuma ta ba da umarni Fiona wa mayinan dudu da kuma wanda ya sada mu da ku wannan lokaci. Ni Aisha Mu'azu nake muku fatan a ƙara sauri lafiya. Wassalam.